بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, yan uwa masu musulmi masu kallon mu da kuma sauraren mu a wannan kafa ta Sautul Huda TV, muna muku barka da sake mu a daidai wannan lokaci, wanda yake kamar yadda aka sani muna cikin wasu kwanaki guda 10 waya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwanuka ne, yinuka ne waɗanda yake suna da falala, kuma a duk tsawon yinukan shekara ba wasu yinukan da suka kai su a falala. To alhamdulillah, a wannan karon abin da za mu yi magana kan shi ne game da layya. Ita layya ɗin nan ba wai hukunce hukuncenta ba da dabbobin da ake da sauransu, wa'annan abubuwan da sun riga sun gabata. Don haka za mu yi magana akan falalar ita kanta layya ɗin. To yawan musulmi, babu shakka layya tana da matuƙar falala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani hadisin da Imam Bukhari ya riwaito cewa ainihin wannan ranar layya ɗin, wato ran 10 ga wata, ɗan adam bai yi wani aiki ba wanda Allah ya fi so kamar ya zubar da jini, wai ma'ana shi yanke dabbarsa ta layya. A wannan rana ta 10 ga wata ɗin, duk wani aiki wanda za ka aikata, to aikin da Allah ya fi so shine ka yanke wannan dabba ta layya. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani cewa za ta zo ranar kiyama, ita wannan dabba ɗin da ainihin turosonta da gashinta da dukkan wani sassa na jikinta, ma'ana za su zo ranar kiyama kenan ba na suna masu ba da shaida a gare ka, ko kuma yana nufin za a rubuta maka lada adadinsu. Ya ci gaba da cewa jinin ma a lokacin da ka yanka ragon, kafin jinin ya zuba a ƙasa, to ya kai wani matsayi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kaga wannan ya nuna kenan cewa lalle layya tana da muhimmanci, domin duk abin da aka ce da jinin da kwashin da gashin da komi za a ƙirga baka lada a kai, to babu shakka wannan abu akwai matuƙar falla a gare su. Haka sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ce kai ga su dai dabbobi ana ta yankawa ranar layya, shin menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan da kuke gani, wai suna cewa mi ake ba mu idan muka yi wannan layya ɗin nan? Sai annabi ce li kulli sha'aratin hasana, kowane karin gashi ɗaya za a baka lada. Ma'ana idan za ka yi ƙirga gashin ragonka, to za ka iya ƙirga adadin ladan da ka samu. Wannan kuwa an san abun da yake wanda bai yiwa ne. Har ma suke tambaye shi, to shi sufi fa, irin wannan gashin mai dunkule ya koma ga kaɗa? Ya ce shi ma za a fufface shi kwara kwara, kowane kwara ɗaya za a baka lada ɗaya. Wannan hadisin na Imamu Ahmad ne da Ibn Majah. To ko akan wannan kawai ɗaya muka sakaita, mun san cewa lalle layya tana da matuƙar falala. To wani abu da ya kamata mu yi tsokaci ga game da laidin layya, ba a sai da komi a cikinta. Har ma abin da malamai suka so ka kasa uku: ka ci, ka yi sadaka, yi kyauta. Don haka ba wani abu wanda ake ɗiba a sayar, duk daga sadaka sai ci sai kyauta. To akwai abubuwan da ke faruwa a lokacin layya, musamman game da abin da shafi fatar wani dabba ɗin. Wani zai ɗauka dai ya ba wani malami, ko ya ba wani ɗan uwansa, ko ya ba wani mabukaci a matsayin sadaka. To babu shakka wannan sadaka ce wanda yake karɓar, Allah zai ba shi lada akan wannan sadakar da ya yi. Wani zai bari mahaucin ya ɗauke, wani zai zo ma wani ya ɗauke wanda kila cikin yaran gida ko wani wanda ya kama da haka. Wani za a babbake mai abi ne shi abun nan. To duka dai wannan in dai ba sayarwa aka yi ba, to kai da kai layya ba kai laifi ba. To amma abun da ya fi a wajen sadaka ɗin ma, idan aka samu inda sadakan ke zama sadakatul jariya, to ya kamata ce ka bayar da wannan sadaka a nan. A yanzu misali, kai yanka dabban ka talai, sai ka ɗauki fata ka ce min, "Abdullahi, ga sadakan fata." Ko wani abin da zai sai shi ta kila in yi cefanen ranar in mata min cefanen, Allah zai baka lada, kuma wannan ladan ta tsaya nan. To amma idan ka bayar da ita wajen wasu ayyuka na alkhairi, kila gina masallaci, Gina makaranta, ɗaukar nauyin karantar da wani abu na addinin Musulunci da abun da ya kama da wannan, to sai ya zama ladan tana nan tana ta tafiya. Shi yasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ce idan dan adam ya mutu, duka aikin sai ya yanke sai ababe guda uku. Daga cikin ababen guda uku ya mace sadakatin jariya. To ganin wannan, saboda ana son bayan ma an gama layya, an gama cin nama, an gama komai, ya zama ana nan ana ta rubuta maka lada har bayan ranka, har ma lokacin da ba kila ko waɗanda suka san ka sun ka kare, in dai abubuwan suna nan, ya zama ana nan ana rubuta ma wannan laidin wanda kai wagga shekara ta 1443. To shine ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tun da shekaru da suka gabata ta kirkiro da neman tallafin fatun domin gudanar da ayyukan alkhairi. To kaga ta wannan, idan ka bayar da fatarka aka taimaka da ita aka gina masallaci, aka taimaka da ita aka gina makaranta, aka taimaka ma da ita aka ɗauki nauyin tashoshin da ainihin ƙungiya ke amfani da su wajen isar da da'awa kamar Manara TV, Manara Sunna TV, Manara Radio da makamantansu, aka yi amfani da kuɗin fatanka cikin ayyukan wa'annan ayyukan, to Allah madaukin sarki zai ci gaba da baka lada muddin wa'annan ayyukan suna nan suna gudana. Abun nan misali, ka ba da fatanka, kar ka ga cewa to ai fatan ba ta isa wa'annan abubuwan. Eh, ba ta isa, kowa ya sani. Amma misali masallaci ne aka za a gina, aka ce kila bulo 1000 ke yi, aka samu mutum 1000, kowa ya ba da bulo ɗaya ɗaya, ai kaga mutum 1000 ne suka gina. To amma dukkan su kowane Allah zai bashi ladan gina masallaci, kuma ladan za ta ci gaba da ana rubuta musu muddin ana sallah wani masallacin. To wannan ayyukan da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ke na yaɗa addinin Musulunci da karantar da al'umma da gina musu wurin ibadu, to idan ka sa fata kai zama kuɗin fatan ka yana cikin wannan aikin, to kai ma za a ci gaba da baka ladan wanda ya wannan aiki ɗin nan. Kamar yadda muka sani, cikin ababen nan da uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam lisa ce su ne kawai ke ragewa, ai ya bayani cewa ko ilimin da mutum ya watsa. To kaga wannan Sunna TV, Manara TV, Manara Radio, kafaifai na wanda ake yada ilimi. To idan ya zama da kuɗin fatan ka cikin ɗaukar wannan nauyi din, to kaga ka samu wannan na cewa ka yada ilimi. Kuma wannan kafaifan ba wai Najeriya kaɗai ba, ba Afirka ba, duk duniya ana sauraren su. Kaga duk inda aka saurari wannan aka yi amfani da shi da kuɗin fatan ka ciki, to kai ma za a baka lada. Kuma wannan da ranka da ma bayan ranka har illa masha Allah, sai lokacin da abubuwan suka bar wannan aikin. Don haka nake ƙara kira ga al'ummar musulmi na faɗin wannan jiha da kuma duka wannan ƙasar tamu ta Najeriya gaba ɗaya, a yi ƙoƙari ran sallah bayan yanka ɗauki fatan na a bayar da ita a matsayin wakafi ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna domin samun lada wadda za ta doge, wadda za a ci gaba da baka koda bayan ranka. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon taimakawa. Kuma ina ayyuka da wannan ƙungiya take na alkhairi, muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa ta, Allah ya sa wannan ya zan sandin tsira gare mu da mu da su baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.